Ninka suka ƙara.
Masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da sake shigowa wannan fili da kuma dawowa. Saboda haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma wajen malam domin jin yadda kuma za ta kasance insha Allah. Malam, bismillah.
Na'am. A Malam Anas, wannan aya ɗin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa imanin ma bai gama shigarsu ba.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. Wannan imanin, wannan musuluncin ma kan shi, shin karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ko ba karɓaɓɓe ba ne? Wato wannan magana ɗin, jimla na malaman tafsiri sun yi bayanin cewa wannan musuluncin ba karɓaɓɓe ba ne.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala hatta wannan musuluncin bai karɓa ba. Daga ciki kuma wato wani abu na ƙarin waɗannan abin nan, al'amarin waɗannan mutane suka rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke da ban mamaki shine cewa shin yana ƙara bayyanawa na cewa ba su yi imani hakikanin abin da ake ce ma imani da Allah subhanahu wa ta'ala da imani da gaibu.
Na'am.
Inda sun imani da gaibu, sun san duk abin da za su faɗi manzon Allah ya sani, ya san gaskiya suke, ya san ba gaskiya suke ba.
Tunda Allah zai ba shi, zai faɗa masa.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da shi. Amma sai su manta, sai su faɗi abin da ba shi ba ne. Wannan daga ciki, kamar da ne magana, malaman tafsiri na kirki na hakika sun nuna bayani cewa lalle wannan musuluncin ba karɓaɓɓe ba ne. Daga ciki wanda muka saba kawo tafsirin shi daga cikin Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani na Allama Alusi, wanda a cikin juz'i na 26 a littafina.
Na'am.
A juz'i na 26 Allama Alusi yana magana a ƙarƙashin wannan aya ɗin, inda yake cewa
Ita ta wace sura ɗin kenan?
a cikin wannan sura ɗin ta Suratul Hujurat, yake cewa qul lam tu'minu, qul lam tu'minu.
Ta Suratul Hujurat ɗin? To masha Allah. Na'am.
Allama Alusi yake cewa ikzabul lahum bi da'wal iman. Wannan magana da Allah subhanahu wata'ala yake cewa a ce masu qul, manzan Allah sallallahu, ka ce masu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ku yi imani ba. Yana nuna ikzabul lahum bi da'awal iman. Allah subhanahu wata'ala yana ƙaryata su, ƙaryata su ne akan da'awa da suka yi na cewa sun yi imani.
Cewa sun yi imani, na'am. In ji Allama Alusi kenan.
In ji Allama Al'alusi. Sannan kuma to ya za a yi a bayyana wannan haƙiƙa ɗin? Ta ya za mu gane wannan haƙiƙa ɗin? A ciki dai yake magana cewa wa bayanu zalika annal gharad al masuqa lahul kalam tawbihun ha'ula'i fi mannihim bi imanihim bi annahum khalaw anhu awwala. Da farko yana cewa bayanin wannan haƙiƙar wannan al'amarin shine cewa manufar shigo ko abin nufi ko dalilin shigo da wannan magana ɗin zargi ne da aka yi ma waɗancan a cikin imaninsu, saboda mi? Saboda sun bar addini, ba su anshi addini ba da farko.
Daga fatan farko ma.
Ya ce na biyu, wa bi annahum almumtannuna in sadaqu thaniyan. Na biyu ya ce wa bi annahum almumtannuna in sadaqu thaniyan. Na farko aka ce mi? An shigo da wannan maganan ne saboda mi? Saboda zarginsu da aka yi akan imani A na farko.
A na farko. Cewa ba ma su yi ba tukunna.
Ba su yi ba. A na biyu kuma aka ce almumtannuna in sadaku. Allah subhanahu wa idan in sun yi imani, mutane su gane wannan fa, in sun yi imani to Allah subhanahu wa ta'ala ne zai musu gori. Gorin Allah subhanahu wa ta'ala yana a kawo kansu.
Saboda shi ya shirye su din inda sun yi ɗin.
Saboda shi ya shirye su inda sun yi imani.
Inda sun yi.
In sadaku, inda sun gasgata manzan Allah ko in sun yi gaskiya.
Na'am.
Allama Alusi ya ci gaba da cewa, ya ce ƙul walakin ƙulu aslamna. Ƙarƙashin wannan yake cewa ka annahu ƙila qul lam tu'minu fala takdhibu walakin qulu aslamna litafuzu bisidqi in kuntum bisidqi in fatakumul iman wa tasdiq.
Mhm. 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 Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ku miƙa wuya. Allama Alusi yake tafsirin cewa qul lam tu'minu fala takdhibu,
Mm.
ku ce ba ku yi imani ba, kada ku yi ƙarya.
Mhm. Kada ku ƙarya imani.
Ku ce ba ku yi imani ba, kada ku yi ƙarya imani.
Mhm.
Kada ku yi ƙarya imani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san ba ku yi imani ba.
Mm. Mhm.
Abin da ya kamata ku ce qulu aslamna litafuzu bis-sidqi in fatakumul iman wa tasdiq.
Mhm. Mhm.
Domin mi? Domin ku tsira da gaskiyar ku,
Mhm.
ko da ku imani ko da ku kun rasa imanin.
Mhm. Wato tunda mutum, na'am.
La aƙalla cikin magana ku ku gasgata abin da kuke hidi na cewa mi?
Mm.
Na cewa mun miƙa wuya, mun musulunta.
Mm. Mm. Mhm. Tunda sun san ba da gaske ba ne, sai su ce aslamna maimakon su ce amanna.
Tunda sun san ba da gaske suke ba. Maimakon sai amanna,
Mhm. Sai su ce aslamna.
aslamna.
A daidai lokacin sun faɗi daidai kuma sun yi gaskiya.
Yawa, sun miƙa wuya domin ku mi?
Mm. Mhm.
Domin ku tsira da gaskiyar ku.
Mm. Da gaskiya. Mm.
Domin ku tsira da gaskiyar ku.
Mm.
A nan Malam Anas,
Mm.
a nan Malam Anas, wannan magana
Mm. Mm.
za ta nuna maka cewa to ya aka yi waɗannan mutanen suka tsayu akan Ali alaihi salam.
Mm. Mhm.
Dubunnan mutane suka tsayu akan Ali, suka yaƙi Ali.
Mhm.
A nan dole alamar tambaya ta zo a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A cikin al'umma musulmai. Mm.
Dubunnan mutane, ɗaruruwan mutane, sahabban ma'aiki sun ji sun gan shi daga gare shi kan magana kan Ali da matsayi na Ali alaihi salam.
Mm. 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 Mm.
Sun ji waɗannan riwayoyi ɗin, sun ji maganganun manzon Allah kan Ali, wanda duk ya yaƙi Ali ya yaƙe ni, wanda duk ya yaƙe ni ya yaƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Mhm.
Matsayin Ali a wurina kamar matsayin Haruna da Musa ne.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan matsayi da fifiko da ɗaukaka ta Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma waɗannan mutanen.
Mhm.
Amma ya aka yi suka tsayu tsayin daka suka yaƙi Ali a waɗancan yaƙuna ɗin?
Mm. Mm.
Ansa ita ce waɗannan mutanen da suka yaƙi Ali suna cikin wannan ɗabaƙa ɗin.
Mm. Mhm.
Wannan ɗabaƙa ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qulu aslamna,
Lam tu'minu. Mm.
lam tu'minu qulu aslamna, a waccan ɗabaƙa suke.
Mm. Mhm. Mm.
Shi yasa mi? Shi yasa har daga cikin su wasu suka zo suka ha'ince su, suka yaudare su.
Mhm.
Sun ha'ince su, sahabbai ne suka ha'inci wani ɓangare daga cikinsu.
Mhm. Kamar yaya misali?
Ahsantum Malam Anas, ƙila wani ya ce wannan magana ta yi nauyi ta cewa wasu wannan magana kalma ta ha'inci ta yi nauyi, ko wane ka cika zafi, Mustapha ka cika zafi da jeho kalamai waɗanda ba su dace ba ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Wasu daga cikin sahabbai. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sai ce Malam Anas da ku da masu kallo ku sha kurminku.
Mhm.
Da gaske ne wannan magana daga gare ni ne ko daga cikin malamai na makaranta ta Ahlus Sunna?
Mm. Mhm.
Wannan littafi ba magana ta bace, kuma za ta bayyana, za ta tabbata cewa ba magana ta bace na amfani da wannan kalmar ta ha'inci.
Wato ba magana ka bace ba. Mhm. Mhm. Na'am.
A wannan littafi Ar-Raudatun Nadiyya, sharhi Ad-Durarul Bahiyya, ta'alifin Muhammad Siddiq Hassan Khan Al-Qanuji Al-Bukhari.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am, yawwa, ahsantu.
Al-Qanuji Al-Bukhari haqqaqahu wa allaka alaihi wa kharraja ahadithahu Shine Muhammad Subhi bin Hassan Hallaq.
Mhm.
Aljuzu Thani, kuma Maktabatul Kautsar ar-Riyad. Su ne suka buga wannan littafi.
Na'am.
Malam Kanuji, wato a Riyadh. A Riyadh aka buga wannan littafi.
Littafin.
A cikin wannan magana Malam Kanuji yana cewa, gashi yake cewa bayanu hukmu man haraba aliyan. Man haraba aliyan. A ƙarƙashin wannan magana yake cewa aqul wa ammal kalamu fi man haraba aliyan karramallahu wajhahu, kamar yadda ya zo a cikin littafi. Fala shakka wala shubhata anna al-haqqa biyadihi fi jami'i mawatinihi. Kanuji yake cewa magana akan yaƙi da Ali yayi, cewa babu shakka, babu tardidi, babu wata shubha a cewa akan cewa gaskiya tana tare da Ali a dukkan yaƙoƙan da ya yi.
Gaba ɗayansu.
Gaba ɗayansu. To ya Malam Kanuji, wannan gaskiya da kace tana tare da Ali a dukkan yaƙoƙin shi, shin ka manta da cewa waɗannan waɗanda Ali ya yaƙa gaba ɗayansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, kuma daga cikinsu akwai waɗanda suna cikin waɗanda aka yi ma bushara da aljanna, amma suka tsaya suka yaƙi Ali?
Sahabban ma'aiki ne.
Sai yake cewa mi? Wa amma Talha wa Zubair wa man ma'ahum fali'annahum qad kanu baya'uhu. Wa amma Talha wa Zubair wa man ma'ahum fali'annahum qad kanu baya'uhu fanakasu bai'atuhu
Na'am.
bagyan alaihi, bagyan alaihi. Malam Kanuji yake cewa to kila ka ce mani akwai waɗanda suna cikin waɗanda ruwaya sunna ta zo da cewa akwai waɗanda mutum 10 da aka yi bushara da aljanna. Kamar wa? Kamar Talha da Zubairu.
Da Zubair.
Amma ladabi da kuma abin da ya shafi abin nan, sai yake cewa wa man ma'ahum, da kuma waɗanda suke tare da shi.
Suke tare da su.
Ba zai faɗi waɗanda suke tare da shi, ladabi. Mu ma ba za mu faɗi ba yanzu, amma nan gaba za mu faɗi su wane ne suke saman wannan, suke tare da su Talha da Zubairu.
Na'am. Na'am.
Yake cewa Eh?
Wato in an samu wani ya faɗa kenan. In an samu wani ya faɗa.
Ƙwaran gaske.
To shi kenan.
Ƙwaran gaske.
Na'am.
Eh, dole su faɗi masu ma.
To.
Eh.
Na'am.
Za mu faɗi ma insha Allah. Yake cewa Talha da Zubairu da wanda suka kasance tare da su Talha da Zubairu sun yi mashi bai'a kuma sun warware wannan bai'a din.
Wato sun yi wa Imam Ali bai'a.
Sun yi ma Imam Ali bai'a kuma suka zo suka warware wannan bai'a din saboda tawaye da suka yi. Sun mashi tawaye. Wa kharaju fi jiyushin min almuslimin fa wajaba alaihi qitaluhum. Su Ɗalha da Zubairu da waɗanda ke tare da Ɗalha da Zubairu sai suka yi mi? Sai suka fito da runduna cikin musulmi. Saboda haka ya wajaba ga Ali ya yaƙe su.
Wato sun taho yaƙi.
Sun taho yaƙi.
Kaga ka'ida dama ai mutum ba zaunawa zai ba kuma kawai shikenan sai a zo a kashe.
Ƙwaran gaske. Ƙwaran gaske.
Na'am.
Yake cewa wa amma qitaluhu lil khawarij fala raiba fi dhalika wal ahadithul mutawatir qad dallat ala annahum yumarriquna min ad-din kama yamruqu fi sahmu min ar-ramiyya.
Mutawatira.
Yake cewa mi? Amma yaƙin Imamu Ali alayhi salam da ya yaƙi khawarijawa, babu shakka ko tardidi a cikin shi, saboda hadisai mutawatirai sun zo sun yi nuni akan cewa za su fita daga cikin addini.
Dama.
Dama.
Ai, wannan hadis.
Suwa? Waɗancan mutanen daga cikinsu akwai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Khawarijawa din.
Khawarijawa. Saman su suwa ne? Sahabbai ne. Za su fita yamruquna. Wannan mutane su fahimci wannan magana fa, ba wani tayin shi'a ba ne, amma wannan yake cewa sahabban manzon Allah za su fita daga addini, saboda ruwayoyi sun zo da cewa mi? Za su fita daga addini.
Na'am.
Wani irin addini ne za su fita daga gare shi?
Mm.
Allah ya ta'ala. Wato za su fita daga cikin addini kamar yadda wannan saham din za mu farsa shi da harsa, kamar yadda harsashi yake fita daga cikin bindiga.
Mm. Mm. A yanzu kenan a wannan zamanin.
Haka za su a wannan zamanin haka za su riƙa fita cikin addini.
Mm.
Malam Anas yake cewa wa amma Ahlus Siffin fa baghyuhum zahirun law lam yakun fi dhalika illa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ammar.
Mm. Mm. Mm.
Yake cewa amma Ahlus Siffin su wane ne Ahlus Siffin?
Mm.
Muawiya, Amr bin As, dukan su wane ne?
Gaba ɗaya da rundunansu.
Sahabban manzon Allah ne.
Mm.
Ko ba sahabbai ba ne?
Mm. Su ne.
Dukan su sahabbai ne. Yake cewa ta'addancin su a bayyane yake.
Mm. Mm.
Ta'addancin waɗannan mutanen Siffin ne, ma'abota Siffin wanda suka yi musharaka a yaƙin Siffin, daga kwamandojin har waɗanda ke ɗebo ruwa, dukkan su wannan ta'addancin da suka yi nasu a bayyane yake, ko da ko babu wani dalili.
Mm. Mm.
Sai maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ta ce ga Ammar cewa mi ya ce ma Ammar taktuluka alfi'atul baghiya.
Mm. Mhm.
Manzon Allah ya ce ma Ammar al'umma ‘yar tawaye za ta kashe ka.
Mm. Mhm. Mm.
Wato Ammar, waɗanda za su kashe ka wasu mutane ne wanda suka yi tawaye ma addinin musulunci.
Mhm. Mm.
Ya ce lakin na zalika mufidan lil matlub.
Mhm.
Ka gani, ko da ba wani ma dalili, to wannan magana ɗin yana tabbatar da cewa mi yana tabbatar da dalili da hujja na cewa waɗancan mutanen 'yan tawaye ne.
Mm. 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 Kuma shi Imam Ali akan daidai yake.
Kuma Imam Ali alaihi salam akan gaskiya yake, akan daidai yake, kamar yadda manzon Allah ya ce gaskiya tana tare da Ali.
Na'am. Na'am. Tana tare da Ali. Mm. Santo.
Manzon Allah wai wannan malam Kanuji ya ci gaba da cewa summa laysa Muawiyatu mimman yasluhu li mu'aradati Ali.
Mhm.
Sannan yake cewa kuma wai ya za a yi Muawiya, ba Muawiya ba ne ya cancanci ya fito ya kalubalanci Ali.
Mm. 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 Wato ba sa'an shi ba ne a addini.
Ba san shi ba ne. Ina Ali, ina Muawiya, ina Ali.
Mm. Mm. Ina Mu'awiya. Ƙwarai kuwa.
Kai Muawiya, kai da kake cikin tulaka, ba ku imani da Allah ba, kafirai mushrikai,
Mm. Mm. Wanda
yaushe ne za ka zo ka haɗa kanka da wanda ya yi imani da Allah, wanda yake shi ne manzan Allah, manzan Allah shi ne?
Tulaka ɗin ma bai rage wa la'alla wafatin ma'aiki ba da shekara 3 gaba ɗaya ma fatahu.
Ya ce ina kai ina Ali.
Mm.
Allahu akbar. Yake cewa walakinahu arada talabar riyasa wa duniya baina qaumin agtamin la ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkaran.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yake cewa sai dai mutum ne wanda ya
Mm.
nemi mulki da duniya a cikin mutane waɗanda suke wato kamar wawaye, ko mutane wanda suke ba su da tunani, ba su da wani fikira.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yake cewa mi ba su san hani, ba su san kyakkyawa ba, kuma ba su ƙin mummuna.
Mm.
Duka biyu suke faɗa, wake da shinkafa suke a ta'abirin mu na yanzu.
Mhm. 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 Mm.
Komi haya mutsa suke, da mai kyau da mara kyau da ba za a yi ba, shi za a yi.
Mhm. Wato abu mai kyau ba za a yi shi ba, mara kyau kuma shi za a yi. Mm.
Ba za su ƙi mara kyau ba, kuma ba san mai kyau ba.
Mm.
Sai yake cewa mi fakhada'ahum bi annahu talaba bidami Uthmana fa nafaqa dhalika alaihim.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kaga wacce magana da nace sahabbai sun ha'inci wasu, kaga ba daga gare ni ba ne.
Mm. Mm. Daga ciki. Mm. Mm.
Sai ya ha'ince su, ya yaudare su da mi da neman jinin Usman, khalifa na uku da aka ce an kashe.
Mm. Mhm. Mm. Wato yana nufin kenan Imam Ali ne kenan ya kashe shi, su zo su yaƙi Ali.
Kuma ya tasiri akan haka akan su. Eh, sai dama sai suka ce Imam Ali ne ya kashe Usman.
Su kuma suka yadda Imam Ali ne ya yi.
Kuma ya tasiri, wannan magana ta tasiri akan su.
Mm.
Saboda mi? Kamar yadda ya ce agtam, balidai, mutane balidai.
Mm. Mm. Mm.
Wa bazalu bayna yadayhi dima'ahum wa amwalahum.
Mm. Mhm.
Saboda yaudarar su, tsananin yaudara da ya musu, har suka kai ga Mutane ne sun sadaukan mai iyakar sadaukarwa, har za su iya ba da jininsu da dukiyarsu.
Mm. Mm.
Wa nasahu lahu, kuma suka tsayu a kan shi, suka yi mai nasiha, suka tsayu a kan shi, suna dai tare da shi.
Mhm. Mm. Mhm.
Duk rimtsi, duk bala'i, suna tare da shi.
Mhm.
Hatta kana yaqulu Aliyun li ahli al-Iraq innahu yawaddu an yasrifa al-asharata minhum biwahidin min ahli shami sarfa dirhami bid-dinar.
Mm.
Imam Ali yake ce masu, ku sani wannan mutumin maha'inci ne, mayaudari ne, mutum ne wanda yake son wato ya canza mutum ɗaya, misali mutum ɗaya daga cikin mutanen Sham da mutum 10 daga cikin mutanen daga cikin Irakawa,
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
kamar yadda ake canjin naira da dala a tabirinmu na yanzu, ko canjin saifa da dala, ko canjin CD da dala, da sauran kuɗaɗen da muke da su a ƙasashenmu na Bahaushe.
Mm. Mm. A yau kenan. Mm. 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 Mhm.
Haka Mu'awiya yake so ya yaudari mutane.
Mm.
Yake cewa walaisal ajab min misli awami Sham.
Mm. Mm.
Ya ce ba abun mamaki ba ne ga mutanen Sham wannan haka fa.
Mhm.
Innamal ajabu mimman lahu basiratun wa dinun.
Mhm.
Amma abun mamaki a nan shine cewa ga mutanen da suke da basira da addini.
Mm. Mm. Na'am.
Su wane ne waɗannan mutanen da suke da basira da addini, Malam Anas?
Mm. Mm.
Yake cewa ka ba'di sahabati alma'ilina ilaihi wa ba'di fudala'i tabi'ina.
Mhm. Mhm.
Yace abin takaici da bakin ciki da ban mamaki shine sahabban manzon Allah da suka karkata zuwa ga Muawiya.
Mm. Zuwa ga Muawiya. Mhm. Akan kuma za a yaƙi Ali ne.
Wancan fasikin mujrimin Muawiya, amma har ya iya ciwo kan wasu daga cikin sahabban manzon Allah su fito su yaƙi Ali alaihi salam.
Mm. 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 Mm.
Yake cewa laita shi'ri ayyu amrin ishtabaha alaihim fi dhalika al-amr hatta nasarul mubtilina wa khadhalul muhiqqina wa qad sami'u qawla Allah ta'ala.
Mm. Mm. Ƙaular lahi, na'am.
Yake cewa
Mm.
abun ban mamaki da takaici,
Mm.
ya ce wani irin menene ya rudi waɗannan mutanen har ya zama musu da shubuha akan haka, har ya kasance sun taimaki waɗanda suke akan mi, akan ɓata, sun ƙyale wanda yake da gaskiya, wanda yake bisa gaskiya shine Ali.
Mm. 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 Mm.
Kuma tabbas sun ji magana Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa fa in bagat ihdahuma alal ukhra, yake cewa faqatilu allati hatta tafi'a ila amrillah.
Ukhra. Mhm. فقاتل التي تبغي. نعم.
Yake cewa mi, sun ji tabbas faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa mi, idan daga cikin al'umma musulmi wata ta ɓalle ta zalunci wata, suka yi tawaye, kuma aka daidaita su, ita wancan ta dawo ta ƙara tawaye, ta ƙara zaluncin, a tattaru a yaƙe ta, a yaƙi waɗancan 'yan tawayen har sai sun dawo a kan mi, a kan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. A yaƙi waɗancan ɗin. Mhm. Mm. Mhm. Ah.
Wannan in ji Malam Kanuji.
Mm.
Wani masdarin na biyu
Mm.
cewa wanda yake maganan nuni da waɗannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana a cikin wannan littafi Al'anwarul Bahira bi fada'il ahli albayt nubuwa wa dhurriyyati tahira, ta'alif Abil Futuh Abdullah bin Abdul Qadir At-Tilidi ko Talidi Al-Maghribi, tahqiq Muhammad Kazim Al-Musawi.
Mm. Sallallahu alaihi. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan littafin za mu sake dawo mashi a satin da ya wuce, a satin da zai zo in Allah ya kai mu.
Insha Allah. Insha Allah.
Yake cewa, saboda in da isar da wannan magana, yake cewa a cikin wannan littafi wannan bawan Allah shi ma At-Tilidi yake magana a shafi na 128, yake cewa qalan Nawawi, ya kamata su buɗe safaha, qalan Nawawi fi sharhi Muslim, qala al ulama hadha al hadith hujjatun Zahiratun fi anna aliyan kana muhiqqan.
Mhm. Mm. Na'am.
Yake cewa a cikin Annawawi, a cikin sharhin Sahih Muslim, yana cewa malamai suna cewa wannan hadisin hujja ce ta zahiri ta cewa Ali alaihi salam shike da gaskiya.
Na'am. Na'am.
Wa ta'ifatul ukhra bughat, shi ko waccan gungun ɗan tawaye ne.
Mhm. Mm. Na'am.
Lakinnahum mujtahiduna fala ithma alaihim.
Mhm.
Sai dai su kamar yadda suke cewa su sun ijtihadi ne, don haka ba su da zunubi.
Mm. Le. Mhm. Su waɗannan wanda aka ce su, na'am, to.
Su Mu'awiya kenan, wancan ɓangaren da suka yaƙi Ali sun yi ijtihadi ne, don haka ba su da zunubi.
Mhm. Ijtihadi ne. Mm. Masha Allah.
Tilidi a cikin shafi na 150 128 yake cewa qultu, sai yake cewa al'amuru kama ƙala, wato kamar yadda su buɗe mana wannan abun ɗin suna wahalar da ni.
Mm. Mhm. Na'am.
Yace al'amuru kama ƙala,
Mhm.
ya ce kamar yadda wancan abun ya faɗi, wato cewa mi waɗancan 'yan tawaye ne, 'yan tawaye ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai yake cewa lakinnahu hahuna ishkalun, sai dai a nan fa akwai ishkali.
Mm. Mm.
Menene ishkalin? Yace talama ikhtalaja fi suduri ahli al-imani wa talibi haqqa.
Mm. Alhaq. Mm.
Yake cewa sai dai duk lokacin da aka kawo wannan al'amarin, wato wani abu yana shigowa, yana ketowa a cikin kiraza ko kira zukatan ma'abota ilmi, imani da masu neman gaskiya.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
Wani ina abu walam najid lahu hallan inda Ahlus sunna, inda Ahlus sunna.
Mhm. Na'am.
Yake cewa kuma ba mu samu hallin wannan mishkilar ba, wannan ishkalin a cikin Ahlus sunna.
Mm. Ahlus sunna. Mhm.
Yace wa huwa annahu kaifa yabqa lil fi'atil baghiya ijtihadun wa ajrun wa raf'ul ithm.
Mm.
Ta yaya za a ce mutanen da suke 'yan tawaye, 'yan ta'adda, za a ce wai sun yi ijtihadi, kai ba ma ijtihadi ba, ba su da zunubi, amma suna da lada.
Mm. Mhm. Suna da lada.
Yake cewa wa qad tadaha lahum haqqiyatuhu Ali
Mm. Na'am.
wa khata'uhum wa baghyuhum bi qatl Ammar.
Mhm.
Yake cewa kuma tabbas ya bayyana masu cewa Ali shi ke da gaskiya, kuskurensu da tawayen da suka yi da kisan Ammar da ya faru ya bayyana musu da cewa Ali alaihi salam shi ke da gaskiya.
Mhm. Mm. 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 Shi yake da gaskiya. Na'am.
Ya zo cewa a nan yake cewa falhadisu a cikin shafi na 129 yake cewa falhadisu
Mhm. Mhm. Mm.
min tariqihi amruhum wadih.
Mhm.
Yace wa ma'a dhalika qad asarru jami'uhum ala adawati imami Ali wa ahli baitihi wa la'nihi ala manabirihim hatta ba'da mautihi, fa kayfa yattafiqu hadha ma al-ijtihad.
Mhm. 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 Mhm.
Yace abun ban mamaki da takeici, duk da haka sun san wannan, amma suka cije gaba ɗayansu, suka taru, suka yi taruwa, suka yi ittifaki akan gaba da Ali da ahli baitin Ali da la'ana ga Ali a bisa mambarorin sallah.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Dukkan masallatansu na Juma'a da inda ake sallah suka riƙa zagin Ali hatta bayan Ali ya bar duniya.
Mm.
Sannan kuma yake cewa to ta yaya za a yi ittifaki cewa waɗannan mutanen wai sun yi ijtihadi, ba su ma saba ma Allah ba, duk waɗannan abubuwan da suka yi ba ma saban Allah ba, hatta ma suna da lada.
Mm. Mhm. Duk waɗannan abubuwan da suka yi a ce kuma ijtihadi ne suke.
Yace inna na'mulul ijabata an hadhal ishkal min ahli ilmi wal haqqi bi kulli sarahatin wa bila ta'assufin wala tahayyuzin wala mudahana.
Mm. Mm. Mhm.
Yace ilman bi annana jami'an min ahli sunnati wal jama'a wa talibi alhaq.
Alhaq. Mhm.
Yake cewa saboda haka muna neman hujja ko muna neman warware wannan matsala da wannan ishkali, muna neman hanyar warware shi daga ina?
Mm.
Ta hanyar ma'abota ilimi da masu neman gaskiya da dukkan al'amarin da ya shafi gaskiya, ba tare da ta'assubanci ba, ba tare da karkata zuwa ɓangare guda ba, ba tare da ɓoye Komai ba.
Mm.
Wannan
Wannan kenan insha Allah.
Kenan mu ma muna neman wannan Ansa.
Amsa. To alhamdulillah, ahsantum malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, za mu je mu dawo insha Allah, sai mu zo kuma mu ci gaba tare da ku.
Har barham.